Barka da zuwa tashar tsakar gida. Datta Asalafi ya ci mutunci na, in ji Fati Muhammad. Wani matashi ya yi garkuwa da 'yar uwarsa ta mutu a hannunsa, wani ɓarawo kuma ya mutu a cikin sile. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku wata hira da jaruma Fati Muhammad ta yi da gidan jaridar BBC Hausa, wanda bayan kawo hira kuma muka kawo muku wani sharhi da Datta Asalafi yayi akan yadda ya ga hirar da kuma yin hannunka mai sanda ga jaruman Kannywood mata. Sai dai a cikin kalamansa ya yi amfani da wasu kalmomi na cin fuska ga jaruma Fati Muhammad, wanda har a mabiyansa ake samun masu korafin rashin kyautawa da yayi. Ga da yadda muka karanta saƙon nashi. Duniya makaranta. Yau da safe na kalli hirar da BBC Hausa suka yi da tsohuwar jarumar Hausa Fati Muhammad, hirar da ta ji hankali na sosai. Tsawon lokaci ban ji ɗuriyar Fati Muhammad ba tun lokacin da muka yi rikici da ita akan siyasa. Rayuwa kenan. Fati ta kasance cikin waɗanda aka fara asasa masana'antar Hausa fim da ita a tarihin Najeriya. Yau da na kalli tsohuwar bazawara ta Fati Muhammad, da kyar na iya gane ta, girma ya kama ta sosai, tsufa ya dabaibaye ta, fata fuskarta duk ta canza. Duk da ta yi kwalliya da shafa hoda a cuci maza, amma sai da tsufa ya bayyana a fuskarta. A ɗaya ɓangaren sai na ji tausayinta ya kama ni matuƙa. Magana shaggiyar Argungun ne ya ce ko ba mutuwa akwai tsufa, duk abin da mutum zai aikata a duniya ko bai mutu ba to dole zai tsufa. Ƙarshe mutuwar ta zo. BBC sun tambayi Fati Muhammad babban burinta a rayuwa, sai ta bada amsa da cewa yanzu ba ta da wani buri sama da ta samu miji ta yi aure, ta zauna a gidan mijinta har ƙarshen rayuwarta. Hakika wannan darasi ne babba ga 'yan matan da suke tasowa a harkar fim. Tunda fim ɗin baya kawo kuɗi yanzu, ina ma ce za su yi hankali su daina yawon iskanci da manyan 'yan siyasa a hotel, su yi aure. Wallahi da ya fi alheri a gare su. Muna yi wa Fati Muhammad fatan Allah ya cika mata burinta na yin aure, Allah ya kyautata ƙarshen mu gaba ɗaya, amin. Kasantuwar labarin da muka karanta a shafin ya samu makallata da yawa, ciki har da wacce abin ya shafa, wato jaruma Fati Muhammad, wadda ta bayyana ta daɗe tana bibiyar tashar mu. Ta tuntuɓe mu gami da bayyana rashin jin daɗin ta da irin cin fuskar da Datti ya mata, inda ta aiko saƙon martani gare shi a rubuce kamar haka. Ban san Datta Asalafi ba, ya min ƙarya ya kuma ci mutunci na. A kwanakin baya na ga wani rubutu yana yawo a kafafen sada zumunta wanda har a tashar ku ta tsakar gida kun karanta shi, wanda wani mai shafin Facebook mai suna Datta Asalafi ya rubuta a kaina. A cikin rubutunsa ya bayyana rabon shi da ni tun sanda muka yi rigima da shi akan siyasa, wanda kowa ya sani ko da nake siyasa ba taɓa jin na ko da kushe wani ba, balle ta kai ga zagi ko mun yi rigima da wani, wanda cin mutunci na farko da ya min kenan. Haka zalika Datti ya ce min tsohuwar bazawararsa, wanda ni maganar nan da nake ban san shi ba, ban san waye shi ba, ban taɓa ganin sa ba, kawai ya ƙara wa rubutunsa armashi ne da danganta ni da shi a matsayin mun taɓa soyayya. Bayan nan Datti ya ce na tsufa na shafa hoda a cuci maza, amma duk da haka sai da tsufa na ya bayyana. A nan ba zan ce ni yarinya ba ce, ko da zuwa na masana'antar Kannywood shekara 20 da wani abu kenan. Amma a lokacin da na yi hira da BBC na tashi ne daga rashin lafiya, wanda inda zai ga hotona yanzu da na samu sauƙi zai fahimci alhamdulillah. Bana gudun tsufa, amma ban yi tsufan da har zan yi amfani da hoda don ɓoye tsufa na ba. Zalunci ne da sharri irin nasa, yi min wannan kalmomi na kaskantawa da cin fuska. Ina so Datti ya sani, ina ƙara maimaitawa bana gudun tsufa, bana tsoron tsufa, don ko shi ɗin duk ƙuruciyarsa in dai bai mutu ba wata rana sai ya tsufa, ba zai dawo da ƙuruciya ba. Sannan alhamdulillah ban ƙi sunna annabi ba, don kuwa ni ce jarumar da na fara aure ina matsayin tauraruwa da ke tsaka da sharafi a masana'antar Kannywood. Bayan kaddara ta fito da ni na kuma aure, shi ma Allah bai yi zai dore ba. Don haka ko a nan kowa ya san ina da buri da kwaɗayin zaman aure in raya sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda na faɗa a hirata da BBC, ina da burin in sake samun miji in yi aure da yadda Allah. A ƙarshe ina kira gare ka Datta Asalafi da ka kiyaye cin zarafin mata da aibatawa game da tozarta ɗan adam, domin Allah ya karrama ɗan adam. Idan aikinka tozarta duk wanda ya saba wa ra'ayinka, ka kiyaye ƙarshen ka. Daga Fati Muhammad. Da fatan Allah ya kiyaye ya kuma ƙara mana lafiya da zama lafiya ya kuma sa mu kyakkyawan ƙarshe. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan kuma wani labari ne mai taɓa zuciya da ya faru na wani rashin imani da wani bawan Allah ya ga ‘'yan uwarsa ta jini, Amina. Amina yarinya karama mai shekaru 4, inda ya garkuwa da ita ya ɗaure mata baki da wuya, ya ɓoye ta a ƙarƙashin kujera har ta mutu, ya kuma buƙaci iyayenta da su bashi kuɗi har naira miliyan 2.
The letter is saying that my is feeling fine and she's okay, but they are need
Ga tattaunawa da aka yi da mahaifin Amina bayan an kama mai laifin, ya kuma bayyana inda ya ɓoye gawarta.
for me to pay the compensation money,
Sun kira ni sun ce suna buƙatar in biya kuɗin fansar ta har naira miliyan 2.
the sum of 2 million naira.
Idan har na kasa cika umarnin su na biyan wannan kuɗi har naira miliyan 2 daga ranar Juma'a zuwa ranar Asabar, to za su kashe yarinyar su kuma kawo min gawar ta gida.
If I didn't give that 2 million naira from Friday to Saturday, they'll kill the girl and bring it to my house. Come in, him and my junior brother, they come together inside my brother house where they
Bayan an kama ɗan ɗan uwan nawa, ya bayyana inda ya ɓoye Amina, inda ya kama gidan ɗan uwana. Ko da zo mu muka fara jin wari, amma muna shiga warin yana ƙara tsananta.
seen the dead body. So that As they enter here, they are starting hearing some smelling inside the house. They come decided say, let us check one room of the house. As they enter there, you see the booming of is
Da muka shiga cikin wani ɗaki inda warin ya fi tsananta, sai muka ga jini a tsakar ɗakin.
raising up again. They can't see one blood on the ground.
Da muka ɗaga wata kujera, sai muka ga Amina a cikin kujerar. An ɗaure mata bakinta, an ɗaure mata wuyanta.
As they see that blood, they turn up the chair.
Bayan da ta mutu aka cusa gawarta a ƙasan kujerar.
You see the girl inside the chair. They wrap her neck, they close her mouth, they tied her neck, and the girl is already died.
Ko da aka tambaye shekara Amina nawa, ya bayyana shekarar ta 3, a watan Oktoba za ta cika shekara 4.
For 2, 3 to 4 years, because she never complete by October, that's the time that she complete 4 years, but now she never.
Allah ya kyauta, da fatan Allah shiga tsakanin nagari da mugu, ya kuma kiyashe mu aikin da na sani. A nan kuma al'ummar unguwar Rimi da ke Kaduna suka tashi da wani tashin hankali na wani wari da suka dinga ji a wasu shaguna da aka rasa na menene. Sai bayan da abin yayi yawa aka fara bincike, inda aka samu gawa wani mutum da cocilarsa da wuka da ake zaton barawo ne a cikin silin ɗin shagon ya mutu har ya riɓe ya fara wari, wanda ake kyauta zaton wutar lantarki ce da kama shi.
Hankali wannan. Hey, hey, ah, calm down. Ah, jalla ku tsaya. Kai,
Sunana Musa Usama.
Musa Usama, me yake faruwa a nan gurin ne mun ga jama'a sun taru?
Eh, abin da ke faruwa akwai a wannan gini da kuke gani da kuka ga an rubuta Daro Pharmacy. A shekaran jiya barayi suka zo suka shiga silin suka fasa a shaguna uku. So bayan nan sun kai rahoto, sai jiya suka riƙa jin wari kamar akwai abin da ya mutu a cikin silin din. So sai suka ƙara zuwa suka ankarar da su mahukunta cewa akwai suna jin wari, amma su suna zargin a dai zo a duba akwai matsala. So jiya aka zo aka dai ji warin, to amma da yake dare yayi aka ce a haƙura sai yau a zo a buɗe sama don a ga menene. Yau bayan an zo da jami'an tsaro aka buɗe sama, sai aka gaggawan wani a cikin wannan silin da wuƙa da kuma tocila.
Shi gawan wanda aka gani saurayi ne ko kuma magidanci?
Saurayi ne, yaro ne ƙarami in ka ga gawan.
Ɗan anguwa ne ko bako ne?
Eh to gaskiya mu ba mu gane fuskan shi ba saboda ya kumbura.
On Friday in the morning, around 7 o'clock, so our boys opened the shop to clean and then realized there is cloth of a person, a top and a short knicker in the ground. Then the ceiling was, there was hole on the ceiling. So wondering what happened. So we don't know what happened. Then we took the cloth to Kato Dagora to report. But we check everything, everything is complete. There's nothing stealing. That was like after 24 hours, we realized that we are hearing smelling. So we have to go back to station to report. Then when we report, this morning the police came to check what is smelling. When they removed the zinc, we realized that there is a dead body there.
An haɗa mutane da police da ainihin 'yan yaran mu 'yan Civilian JTF da kuma mutanen gari wanda suka dan ba da, an shiga cikin silin din, a can aka ciro shi don ya riga ma ya lalace gaskiya, ba za ma ka iya gane wani yayi idan ya kai kusan irin kwana 3 haka kenan. A bisa dan lokacin da suka ce sun ji alaman abun ya fara wari, ya kai kamar kwana 3 da ya wuce. To bisa haka ne aka ce to bari a tabbata menene. To kuma ganin hakan sai abun da suke zargin ya tabbata. Dama da ana musu banna, kuma yau gashi wani daga cikin kila wanda ya saba zuwa yana musu bannan ne Allah ya tona mai asiri kuma ya aka kama shi a cikin silin, kuma har ya kai ga ya rasa ran shi a ciki.
Wani irin matakai kuke ɗauka domin gudun faruwar irin hakan nan gaba?
Wato ka san Unguwar Rimi unguwa ne babba, kuma unguwa ne wanda ta cika da al'umma, kuma wayannan abubuwa dama muna samun irin wannan cases din da yawa. Don zaka je office kusan kullun za ga sace-sace, balle ma da damina, tunda ana tunanin ruwa ya zo, hadari ya kori kowa, to lokacin ne mafi yawanci ake fasan ma mutane shaguna. To shi yasa yanayin tsaron mu na damina yana bambanta da sauran ayyukan da yaran mu suke yi a cikin wannan unguwa namu. Ana ƙara matakan tsaro da daddare lokacin da ake ruwa da sauransu, saboda a tabbata an samu tsaro da abin da yake an taimaki mutane su zauna lafiya a cikin al'umma.